Domin kun san babu kuyangu, ana samun kuyangu a waɗansu wurare da bayi ana samun su, amma malamai na wannan zamani kusan ƙaƙibatan sun haɗu akan cewa bai halatta mutum ya riƙi waɗannan a matsayin bayi inda ake riƙar su a matsayin bayi ba, ya hana musu ‘yancinsu, ko kuma ita matar ya mayar da ita saɗaka, ya mayar da ita ƙwarƙwararsa, bai halatta ba saboda shakka da ake akan ingancin bautarsu. To amma mutum ya mallake su, ya saye su domin ya ‘yantar da su daga wajen wanda suke, idan kafarar a rantsuwa ko kafarar kisan kai ko kafarar karya azumin watan Ramadan ko kafarar zihari ta kama shi, to wannan akwai daga cikin malaman zamanin nan fitattu da suka yi fatawa cewa ya halatta mutum ya je ya sai irin waɗannan bayi ya ‘yanta su, ko namiji ko mace ko namiji. Saboda haka kun ga wannan abin yana da alaƙa da auratayya. Saboda haka ba sai dai dan mu san hukunci, amma babu zancen auren bayi yanzu, saboda ka'idar musulunci shine al'asal, asali dangane da alaƙar namiji da mace shine haramtacciyar alaƙa ce in ba da aure ba da ingantaccen mallaka. To an babu aure amma kuma ana shakka akan in ba in ta hanyar mallaka ne, idan akwai shakka akan ingancin mallakar, to bai halatta, to matar tana nan a matsayin haramtacciya a gare shi, saboda al'asul fil furuj al hurma, asali wajen alaƙar namiji da mace shine haramtacciyar alaƙa ce. Ba a halatta alaƙa tsakanin namiji da mace sai da yaƙini wanda babu shakka, babu kokonto ko kaɗan a cikinsa, sai da yaƙini 100% kan cewa wannan ta halatta a yi alaƙar wato saduwa ta ɗa namiji da mace da ita, sai da wannan yaƙinin za a yi. Don haka wannan kwatun da ana shakka akan halaccin sai ya koma akan asali na haramci, ba za a yi alaƙar ba. To amma wannan yana magana ne akan aure. Idan akwai kuyanga, kuma mutum yana da mace ta aure, sai ya je ya auri kuyanga, ma'ana ya haɗu da wata baiwa, ya fitinu da ita, ya fitinu da ita, in ba ita ba ya ce sai rijiya. To ya je ya aure ta kuma tana nan a matsayin baiwa, to ya za a yi da irin wannan auren? Shine akan wannan Maliku ya kulla wannan babin. Na'am.
بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
أن عبد الله بن عباس.
Cewa Abdullahi ibn Abbasin.
وعبد الله بن عمر.
Da Abdullahi Ibn Umar.
سئلا عن رجل.
An tambaye su duk su biyu akan wani mutum.
كانت تحته امرأة حرة.
Ya kasance yana da mace, wato yantatta, wato ya a ƙarƙashinsa, wato matarsa ce.
فأراد أن ينكح عليها أمة.
Sai nufin ya auri kuyanga a kanta ta zamanto matarsa ta biyu, wato ita ta zamanto kishiyarta baiwa ce.
نعم. فكره أن يجمع بينهما.
Fakariha, dukkaninsu su biyu sai suka ƙi an yajma'a bainahuma, ay jam'i a tsakaninsu, a haɗa wato ya da baiwa, ba za ta wato kar ya ta zamanto kishiyar baiwa, saboda akwai abin da ke ciki na kaskanci a gare ta, akwai kaskantarwa ga ita 'yar ta zamanto kishiyarta wato ya ce, ai ta kishiyarta ta zamanto baiwa ce. To saboda wannan duk suka ƙi. Wannan ya haɗu, ya haɗa kana da mutum yana da ya ya auri kuyanga, ko kuma ya auri da 'yar da kuyangar duk a lokaci ɗaya, lokaci ɗaya ya auren su su biyu, ko kuma yana da baiwa sai kuma ya zo ya auri 'ya. Duk wannan jam'i ne tsakaninsu wanda Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas da suka karhanta yin haka. Abdullahi bin Umar, wannan riwaya ta zo daga waɗannan sahabbai guda biyu, Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas, su ne biyu daga cikin al'abadila. In kuka ji malaman hadisi suna maganar al'abadila, wato masu suna Abdullahi su huɗu, to wannan suna daga cikinsu, da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas. Wanne ne sauran biyun? Abdullahi bin Zubair da kuma Abdullahi bin Amr bin al-As, Abdullahi bin Amr bin al-As, su huɗu. Amma Abdullahi bin Mas'ud fa, Baya cikin su, ya girme su, ya girme su. Waɗannan abin da yasa ake ce musu abadila saboda kusan sa'annin juna ne, bambancin su a shekaru babu yawa, kuma sun rayu kusan har zuwa lokaci ɗaya, wato lokacin da ya zamanto sun daɗe, har aka buƙaci kowanne daga cikinsu wajen fatawa. Duka kowanne, tunda kowanne daga cikinsu ya rasu bayan shekara 60 ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sun daɗe a saɓanin kamar shi Ibn Mas'ud wanda ya rasu a shekara ta 30 da ‘yan kai bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id ibn al-Musayyib.
أنه كان يقول.
Cewa shi Sa'id ibn al-Musayyib ya kasance yana cewa:
لا تنكه الأمة على الحرة.
Ba a auren wato kuyanga akan ‘ya.
إلا أن تشاء الحرة.
Sai dai idan ita ‘yar ta so, sai ta ga dama.
فإن طاعت الحرة.
Idan ita ‘yar ta yi ɗa'a, ta yadda, ta amince.
فلها الثلثان من القسم.
To tana da sulusani min alƙasam, na kasan kwanaki. Tana da kashi biyu cikin uku. Saboda ita baiwa a matsayin rabin ‘ya take. Malamai sun ɗauki matsayin baiwa akan cewa a rabin ‘ya take daga faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Nisa: fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adab. Idan wato mata kuyangu bayi idan suka zai kema aikin alfasha, wato ma'ana suka yi zina, fa alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adab. To rabin abin da yake kan yantattun mata na haddi shine azabar a nan, to shine za a yi musu rabi ita kuyanga. Saboda haka kaga kuyanga rabin haddi ake mata ɗaya. Saboda haka dan haka sai shari'a wannan, sai malamai suka yi ittiradin wannan, suka ce ita kuyanga a matsayin rabi take ta matar aure. Saboda haka wajen rabon kwana ba za a raba kwanan daidai wa daida ba, sai a raba kwanan a bata, sai a raba kwanan idan aka ba ma ita kuyangar kwana ɗaya, sai a ba ma ya kwana biyu. To kaga shine sulusani ai. Saboda haka in ya zauna wajen ya, idan ya zauna wajen kuyanga ya kwana ɗaya, to in ya je wajen ya sai ya kwana biyu, sannan ya sake komawa ɗaya biyu ɗaya biyu, haka zai yi. To wannan idan ta yadda kenan. Amma asali ma'ana idan ya ce zai auri kuyanga a kanta, to sai tana da khiyar, tana da zaɓi, ko dai ya sake ta ya auri ‘yar, ko kuma ya riƙe ta kada ai, ko dai ya sake ta ya auri baiwar, ko kuma ya riƙe ta ya haƙura da baiwar. Idan ta ce ta amince, idan ta ce ta amince ya aure ta ɗin ya riƙe baiwar, to shine za a yi wannan, wannan ita ce ka'idar yadda za a yi rabon kwana. Na'am. Kuma Wannan shine abin da Malik ya dawo ya zuwa gare shi, wannan ra'ayin na Sa'id ibn al-Musayyib, sabanin wato abin da yake a cikin al-Mudawwana, wanda yake shine zaɓin Ibn al-Qasim kan cewar idan ya auri kuyanga akan ya, to ba zai fifita ba, daidaita su zai wajen aure, wajen kwana.
قال مالك.
Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce:
ولا ينبغي لحر أن يتزوج أمة.
Baya dacewa ga ɗa, wato wanda yake ba bawa ba, ya auri baiwa.
وهو يجد طولا لحرة.
Alhali yana samun dukiyar da zai iya auren ya.
ولا يتزوج أمة إذا لم يجد طولا لحرة.
Baya auren wato kuyanga idan bai samu dukiya ba. A qaul a nan bi ma'ana almal, dukiya wadda take da zai biya sadakin ya ba.
إلا أن يخشى العنة.
Sai dai kuma idan ya ji tsoron zina, in ya ji tsoron cewa zai afka cikin zina.
وذلك أن الله تبارك وتعالى قال في كتابه.
Dalilin wannan ko shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa.
ومن لم يستطع منكم طولا.
Wanda duk ba, na'am, wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat.
Fa mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat. Wanda duk bai sami ikon dukiya ba da zai auri katangaggun mata, su ne ‘'ya'yaye mata, almu'minat muminai, fa mimma malakat aymanukum, to ya halatta yayi aure daga abin da hannuwanku suka mallaka, su ne kuyangunku, min fatayatikumul mu'minat, daga kuyangunku mata muminai.
وقال.
Allah ya ce,
ذلك لمن خشي العنة.
Zalika liman khashiya la'anata minkum, wannan hukunci ga wanda ya ji tsoron zina ne daga cikinku.
قال مالك.
Maliku ya ce, abin da ake ce ma al'anatu Huwa zina, shine zina.
والعنة هو الزنا. هو الزنا.
A asalin ma'anar al'anat wahala. Shine asalin ma'anar wato shine ma'anar al'anata. Al'anat shine wahala. Waddu ma anantum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Waddu ma anittum ay waddu anatakum. Wato su Ahlul kitabi duk abin da zai wahal da ku shi suke so. To an kirawo zina da ma'anar wahala saboda abin da ke biyo bayan ta na haddi, saboda abin da take hukuntawa na haddi, a bulala 100 har ya fi haddin ƙazafi, ya fi haddin ƙazafi ko kuma ma jefewa ga wanda yake ya taɓa aure. To shi yasa aka kira zina al'ana, al'anata. To wannan shine abin da Maliku ya faɗa, kuma wannan fassara ne ga faɗin Allah ta'ala, wannan ayar da ya kawo, cewa baya halatta ga mutum ya auri mace, ya auri baiwa, sai ya cika sharaɗi, sai ya cika sharaɗai guda uku. Sharaɗi na farko, ba shi da dukiyar da zai iya auren ya, ba zai iya biyan sadakin ya mace ba. Tsoron zina idan bai yi aure ba. Dole sai ya aure, in bai aure ba zai yi zina, yana ji ma kansa tsoron zina. Kuma ba shi da halin auren ya, amma zai iya auren kuyanga. Na uku, sharaɗi na uku, ta zamanto ita kuyangar mumina ce, ba kitabiya ba, ba ya zamanto kuyanga ce ta Ahlul kitabi ba, wadda ba musulma ba, dole ta zamanto musulma. Wannan su ne sharaɗai uku. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharaɗai, to bai halatta ba mutum ya auri baiwa. Mutumin da yake da ikon auren ya bai halatta ya je ya auri kuyanga ba. Mutumin da yake da ikon auren, mutumin da, na'am, mutumin da yake da ikon auren ya amma baya jin auren zina, to shi ma ba zai auri kuyanga ba. Ko kuma mutumin da yake ba shi da shi, mutumin da yake ba shi da ikon auren ya amma baya ji ma kansa tsoron zina, to ba zai auri kuyanga ba. To menene illar da ake wannan hani? Menene hikimar da aka hana mutum ya aka hana muminai su auri a kuyanga, bayan gashi a cikin Suratul Nur Allah ta'ala ya ce, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Wato ku aurar da marasa aure daga cikinku da kuma salihan bayi, salihai mutanen kirki daga bayinku maza da bayinku mata. Kaga wannan umarni ne kan a yi musu aure. To gashi Allah ya ce ai ma to ku aurar da hatta bayinku mata.
In bawa ne zai aure baiwa.
Tsakaninsu.
Bawa da bawa. Amma in bawa da ɗa, ɗan ba nasa ba.
Yau wato menene hikimar kenan?
Ƙarshen ta in ba musamman ya zama ba musulmi ba ne, kaga an ƙara musu dan ta aure, ta haifi ya'ya wanda ba ya kawo.
To amma hatta ko musulma ce ita kuyangar, an ce sai idan kana jin tsoron zina, kuma sai in ka rasa yadda zaka aure ya. Na'am.
Saboda musulunci yana so ya rufe ƙofar bauta.
Ya yana so ya rufe ƙofa?
Idan aka haifi 'ya'yan za su zama bayi kuma.
Za su zamanto bayi. A Hassan, na'am. Gurɓacewar nasaba. A ta yaya nasaba za ta gurɓace? Amma dai 'ya'yansa ne. Eh?
Bayi rabi da rabi.
Ya rabi da rabi, 'ya'ya ne. 'Ya'yansa ne.
Za su yi bauta, wannan shine illar. Za su zai haifi, shi yana ɗaɗɗa kuma ya haifi ‘ya'ya wanda za su zamanto bayi. Saboda haka wannan ya buɗe ƙofar ci gaba da bauta. Shi kuma musulunci so yake rufe ƙofar ci gaba da bauta. Inda in aka bi, wato ba sai an yi sanarwar a Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi ba cewa ta rushe bauta, inda suka yi a 1950s ne ko 19 nawa ne, aka ce duk sun rushe bauta. Saboda haka duk wanda ya sa hannu a declaration na human rights, duk ƙasar da ta sa hannu, wajibi ne akan ta ta hana bauta. To shi addinin musulunci, shi da yadda tsarinsa ya fito, in aka bi ka'idan addinin musulunci a hankali bautar za a daina ta, domin duk hanyoyin da za a kawo ƙarshen bautan ya zo da su. An kwadaitar da 'yanci, kafara hatta ta rantsuwa wadda ake mata azumi 3, aka sanya kafarar daga cikin kafarar ta 'yanta bawa, sai mutum bai samu ba ne sannan ya koma cikin azumi. Sannan kuma aka kwadaitar kan mutum ya 'yanta bayi, cewa idan mutum ya 'yanta bawa ko baiwa, to Allah ya 'yanta kowace gaba ta jiki da kowace gaba ta wannan bawan, shi ma Allah zai 'yanta gabarsa ta jikinsa daga wuta. To ka gani gaɓoɓin da ke cikin bawa ai su ne a jikinka ko? Saboda haka bi ma'ana in ka 'yanta shi, kai ma Allah zai 'yantar da kai daga wuta. To wannan ka kwadaitarwa ne kan a yawaita 'yanci, a yawaita 'yantarwa. Sannan kuma hanyoyin da bautar za ta ci gaba sai aka toshe, kamar irin wannan hanya. Saboda haka wannan shine hikimar. Hikimar shine dan a datse hanyar bauta, kuma a hana mutum wato ‘ya'yansa, shi yana ɗa, ‘ya'yansa su zamanto bayan wani. Saboda idan mace baiwa ce, ‘ya'yanta bayan ubangidanta ne, bayan mamallakinta ne, bayan ubangidanta ne. Idan mace baiwa ce, to duk ‘ya'yanta su ma sun zamanto bayan wato shugabanta, bayan sayyadinta. To ka gani wannan ba tare da la'akari da cewa mijinta bawa ne ko ɗa ba. In dai ita baiwa ce ba ‘yantar da ita ba, to ‘ya'yanta za su zamanto bayan wanda ya mallake ta. Amma idan baiwa ce, mijinta, ubangidan ba masa ‘ya'ya, to wayannan ‘ya'yan ya hukuncin su? Eh, ‘ya'yansa ne, ba za su zamanto bayinsa ba, duk da uwarsu baiwarsa ce, amma ba za su zamanto ‘ya'yanta ba.
Inda ba mata.
Amma ita kuma uwar na ta samu ƙarin matsayi. Me sabon matsayin da ta samu? Ummu walad, ta zamanto ummu walad. Ummu walad ba za a iya sayar da ita ba. Kuma mai gidanta, ubangidanta yana rasuwa, ta yanci, ta zama ɗaya, ɗanta ya ‘yantar da ita. In dai ta haifa ma sayyadinta ɗa, to ba za a iya sayar da ita ba. Sannan kuma daga ubangidan nata ya rasu, ta zamanto ya, ba za a ci gadonta ba. Wajen rabon kwana, ita ummu walada ba ta da rabo, ba ta da kwana, ba a raba mata kwana. Idan mutum yana da kuyanga yana saduwa da ita, to ba zai ba ta da kwana nata, ba ta da kwana nata. Sai duk lokacin da ya ɗan samu yadda zai sulale ya je, sai ya je, amma babu zancen kwana. Na ba a ba su kwana saboda ba matar aure ba ce. Raba kwana yana ga matan aure.
Wala ka ce suna lewa.
Eh?
Ka ce suna lewa.
Na'am?
Ka ce suna lewa ne abin kamar.
Eh, to sai suna lewa mana. Saboda kwana ba ta da kwana. Ba ta da kwana, sai dai ya je wajen ta. Ai sulalewar bi ma'ana ba zai je da daddare ba a wajen ta.
A wajen ko malamai da to kaga saboda malaman da suka ce mace tana da haƙƙin kwana da yini ga baki ɗaya, to kaga ko yinin ne sai dai silale kenan mun bisa wannan ne.
Shi ma ba kalmar ce wai ta silale.
Eh, na'am. Na'am.
Umarnin da yake cikin wa'ankul ayama.
Wa ankihul ayama.
Na'am.
Eh, eh, akwai dogon, ina so in kaje sharhin Baji, yayi dogon bayani akan wannan, saboda Maliku yana ganin cewa wa ankihul ayama ita ce ta yi nasu, ta shafe wa man lam yastati minkum tawlan. Kaje Albaji a cikin juz'i na huɗu, juz'i na uku, shafi 320, Almuntaka, shafi 320. Na'am, akwai saɓani, na'am, akwai saɓani, amma wato abin da yake mafi inganci shine cewar ita wannan wa ankihul ayama amma ce, ita kuma wannan wa man lam yastati' minkum tawlan khassa ce, saboda haka babu ta'arud, yubna al'am al khas. Na'am, na'am.
باب ما جاء في الرجل يملك امرأته وقد كانت تحته ففارقها.
To, babun fir rajul, babi akan mutum yamliku imra'atahu da ya mallaki matarsa, waqad kanat tahtahu, alhali ta kasance a ƙarƙashin sa, fa faraqaha, sai ya rabu da ita, wato sai ya sake ta bayan ya wato da ya zo wato da ya mallake ta. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahya ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن أبي عبد الرحمن.
Daga Abu Abdurrahman.
عن زيد بن ثابت.
Daga Zaid ibn Thabit.
أنه كان يقول.
Cewa ya kasance shi Zaid ibn Thabit yana cewa
في الرجل يطلق الأمة ثلاثا.
Akan namiji, akan miji wanda yake sakar kuyangarsa saki uku.
ثم يشتريها.
Wato matarsa ce sai ya sake ta saki uku tana baiwa, thumma yashtariha, sannan ya saye ta.
إنها لا تحل له.
Ba za ta halatta gare shi ba.
حتى تنكح زوجا غيره.
Har sai ta auri wani mutum ba shi ba. Saboda haka ba wai za ta halatta gare shi ba duk da ya take ta, bi ma'ana ba wai ya sake aurenta ba, ko mutum ne yana da matar aure baiwa, sai ya sake ta saki uku. Da ya sake ta saki uku, ta koma wajen sayyadinta, sai kuma ya je wajen sayyadin nata ya aure ta. Ya saye ta, sai je wajen sayyadinta ya saye ta. Kaga ta ya mallake ta ko? To in ya mallake ta ba zai maida ta sadakarsa ba, saboda wancan saki da ya yi saki uku, tunda Allah ya ce fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, ba za ta halatta a gare shi ba bayan wannan sakin da ya yi mata har sai ta auri wani mijin. To dole sai ta je ta sake aure. Saboda ka sai ya nemo mai aurenta ya aure ta. Eh?
Shi ne waliyi kuma.
Eh, shine waliyi, shine waliyi, dan a wajensa za a nemi auren. In ya aura kuma ya ce, in kuma ya aura ya ƙyale ta tana son mijinta, shikenan ta kubce, gara ma ya yantar da ita ya samu lada. Na'am. Wannan hukunci an rawaito shi daga Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Shi Abu Abdurrahman a cikin wannan isnadin an yi saɓani wane ne shi. An ce Sulaiman ibn Yasar ne. An ce Sulaiman ibn Yasar ne al-Hilali, maulan Maimuna bint al-Harith. Haka amma waɗansu kuma suka ce Abu Zinad, wa hadha ab'ad lianna Abu Zinad lam yarwi an Zaid bin Thabit wala rawahu wala ra'ahu.
Waɗansu kuma suka ce Tawus ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya ce ya zanta min, Yahaya ya zanta min hadisi an Malik.
أنه بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
أن سعيد بن المسيب.
Cewa Sa'id ibn al-Musayyib.
وسليمان بن يسار.
Da Sulaiman ibn Yasar, su biyun nan suna daga cikin fuqaha sab'a.
نعم. سئل عن رجل.
An tambaye su akan mutum.
زوج عبدا له جارية.
Lahu jariyatan lahu, ko babu jariyatan lahu din? Ah to, eh, haka ne, wannan a sharhi ne ya kawo. An rajulin zawwaja abdan lahu jariya, cewa akan mutumin da ya aura ma bawansa wata kuyanga.
فطلقها العبد البتة.
Sai shi wannan bawan ya sake ta saki wanda ya yanke sakin nata, wato saki uku, shine albatta, yankakken saki.
ثم وهبها سيدها له.
Thumma wahabaha sayyiduha lahu, sai shi kuma shi sayyidin nasa, a shi ubangidan nasa, sai ya bashi wannan kuyangar.
فهل تحل له بملك اليمين؟
Shin za ta halatta a gare shi ya mallake ta a matsayin kuyangarsa?
فقال.
Duk su biyun suka ce:
لا تحل له.
Ba za ta halatta a gare shi ba.
حتى تنكح زوجا غيره.
Har sai ta sake auren wani mutum, wato ba shi ba. Dukkaninsu, wato saboda ya nuna hukuncin daidai ne wajen mutumin da ya saki mace saki uku, sawa'un wanda ya yi sakin wa ita matar da aka saka kuyanga ce ko ya ce, kuma sawa'un shi wanda ya sakin ɗa ne ko bawa ne, in dai a aure ne aka saki mace saki uku, to ba za ta halatta ga mijin da ya sake ta saki uku ba da aure ko da mallaka ko da ya sanya ta a sadaka, har sai ta sake auren wani namiji, har sai ta sake auren wani namiji. Inda in mutum ya saki mace ba za ta, in mutum ya saki mace saki uku, Allah ya ce fala tahillu lahu min ba'd, ba za ta halatta a gare shi ba bayan nan hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta sake auren wani mutum daban. Na'am, me bambancin?
Kisan wuta ba zai nemo
Ai babu zancen kisan wuta, ai ba zai yiwu ba. Ai babu zancen kisan wuta. Ko ya nemo masa ko ya nemo mata miji. A surar farko ne na fatawar Zaid ibn Thabit, shine yana da kuyanga, a yana da mata amma baiwa, sai ya sake ta saki uku, ta koma wajen sayyadinta, sai kuma ya saye ta, ta dawo ta zamanto mallakarsa. Yanzu tunda ta zamanto mallakarsa, ba zai yi alaƙar auratayya da ita ba har sai ta sake auren wani. Shine nace to sai ya aura, sai ya nemo mata wanda zai aure ta. Amma in ya nemo mata wanda zai aure ta da sharaɗin ya sake ta don ta dawo wajensa ya mallake ta milku yamin, to ya zamanto muhallil, ya zamanto taisul musta'ar, ya zamanto kisan wuta, ba za ta halatta a gare shi ba. Sai dai ya samo, in ta samo miji ko shi ya samo mata, ya aura mata fi sabilillahi, ku je su je su rayuwa fi sabilillahi. Idan zaman nasu bai yiwu ba ya sake ta, ta dawo masa tana matsayin kuyangarsa, to sai ya iya riƙe ta a matsayin wato sadaka, sai ya kulle ta. Ku za ka ake cewa sai ya kulle, eh, wato ya riƙe ta a sadaka kenan, shine kullewa. Na'am. Haka zalika kuma idan bawa ne shi ma ubangidansa ya aura masa kuyanga, sai ya sake ta saki uku, sannan daga baya shi ubangidan sai ya ba ma bawan nasa wannan matar da ya saka saki uku, ya ba shi ita a matsayin baiwarsa, to sai dai ya mayar da ita baiwar hidima, amma ba baiwar kulle ba, ba zai iya mata kulle ba har sai ta sake auren wani mutum, shi kuma wannan mutumin ya sake ta. Kuma wannan auren sai an tare, sannan in ya sake ta to zai iya riƙe ta a matsayin kulle. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
أنه سأل ابن شهاب
Cewa shi Maliku ya tambayi Ibn Shihab.
عن رجل.
Akan wani mutum.
كانت تحته أمة مملوكة.
Ya kasance yana da kuyanga wadda yake an mallake ta a ƙarƙashinsa a matsayin matarsa.
فاشتراها.
Sai ya saye ta, ya sai matarsa.
Bai sake ta ba, tana nan a matarsa, amma sai ya saye ta.
وقد كان طلقها واحدة.
Amma a da can ya kasance ya yi mata saki saki ɗaya.
فقال: تحل له بملك اليمين.
Sai ya ce: Ta halatta a gare shi bi milki yamini, da kullum bi milki yamini ne, da mallakar hannunsa, wato ya halatta ya kulle ta. Da tana mace, yanzu da ya saye ta sai ta zamanto kulle, sai ta zamanto kwarkwararsa.
ما لم يبت طلاقها.
Matsawar bai riga ya yanke sakinta ba, ya yi mata saki har ya zamanto saki uku.
فإن بت طلاقها.
Fa in batta talaqaha, idan ya kare sakinta.
فلا تحل له بملك يمينه.
Ba za ta halatta a gare shi ba bi milki yaminin, da kulle.
حتى تنكح زوجا غيره.
Har sai ta sake auren wani mutum ba shi ba.
قال مالك: في الرجل ينكح الأمة.
Maliku ya ce: Akan mutum da yake auren kuyanga.
فتلد منه.
Sai ta haifa masa.
ثم يبتاعها.
Sannan sai ya saye ta.
إنها لا تكون أم ولد له.
To La takunu ummu waladin lahu bidhalika alwalad alladhi waladat minhu. To ita ba za ta zamanto ummu walad ba, uwar 'ya'ya gare shi, shi mijin nasa, shi mijin nata da ya saye ta, bidhalika alwalad, da wannan ɗa, alladhi waladat minhu, wanda ta haifa masa.
وهي لغيره.
Wa hiya li ghairihi, ita kuyangar waninsa ce.
حتى تلد منه.
Har sai ta haifa masa tukuna.
وهي في ملكه.
Alhali tana cikin mulkinsa.
بعد ابتياعه إياها.
Iyaha, ba'da ibtiya'ihi iyaha, bayan sayanta da yayi. An fahimci surar? Wato mutum ne yana da baiwa, a mutum ne ya auri baiwa, an fahimta? Sai ta haifa, sai ta haihu. Wannan ɗan da ta haifa ɗansa ne, amma ita matar ba baiwarsa ba ce, ba baiwarsa ba ce. Bayan ta haifa masa ɗa, sai ya saye ta daga wajen sayyadinta bayan ta haifa masa. To wannan mata bata zamanto ummu walada ba da wannan ɗan da ta haifa masa, tunda lokacin da ta haifa masa tana a matsayin baiwar wani ne, ɗan ya zamanto bawan wancan. Ba za ta zamanto ummu walada ba sai idan ta haifa masa bayan ya riga ya siye ta, ta zamanto baiwarsa. Wato idan ta haifa masa wani ɗan ƙanin wancan na farkon, bayan ya riga ya siye ta, ta zamanto kuyangarsa, to a lokacin nan ta zamanto ummu walada. Kuma daga zarar ya saye ta, yana sayanta, ta tashi daga mata ta koma ummu walada, ai ta koma kuyanga. Mutum yana da mace baiwa, sai ya saye ta ya mallake ta, to ta zamanto kuyanga. Wannan auren ya riga ya tashi, yanzu babu aure a tsakaninsu. Wannan auren ya ɓata, ya fitar da ita daga wannan sayan da ya yi, ya fitar da ita daga auren, ya ɓata auren tsakaninsu, ta zamanto kuyanga. Babu bayi yanzu ma Nasiru. Amin. Na'am. Qala Malik, na'am. Eh, amma me nace a kansu? Eh, nace akwai bayi da mutum zai ɗauke su ya mayar da su ya kulle na me? Eh, to ya za a yi da su? To dan an ce akwai su, wato sai mutum ya je ya siyo dan ya kulle kenan? A to in dai ka faɗa ka, ni ban faɗa ba. Na ce malamai dai sun yi fatawa, ai na faɗa a yau farkon darasin nan cewa waɗan wurare da aka ce akwai bayi, waɗannan bayi bai halatta mutum ya yi mu'amalar bauta da su ba. Idan namiji ne ya mayar da shi bawansa na hidima, idan mace ce kuma ya mayar da ita kulle, ya kulle ta a matsayin kwarkwara, bai halatta ba. Amma akwai malamai da suka yi fatawa cewa ya halatta mutum ya saya don ya 'yantar da su wajen kafara, ko kuma don ya 'yantar da su domin neman lada wajen Allah jalla wa'ala. Ya halatta.
Na'am.
Nace kamar shi yanzu ɗan da ta haifa masa a gidansa. Tana mallakar wani.
Tana mallakar wancan.
Eh, to kuma sai don sai ɗan bayan ya saye ta sai ta kuma hannun gwamnati. Zai zama shi ma ɗansa ko kuma yana nan a bawa?
A ya zama ɗan, ya zama ɗansa ai.
Na'am.
Ai akwai waɗanda wato idan ka saye su za su ‘yantu. Idan mutum mahaifinsa bawa ne sai ya saye shi, kana sayan mahaifin mutum yana sayan mahaifinsa ya zama ɗa, dan ba zai yiwu ɗa ya mallaki mahaifinsa ba. Haka zalika idan mutum ya sai ɗansa, ɗan nasa ya zama ɗa, dan mutum ba zai ɗansa ba zai zama to bawansa ba. Amma idan mutum ya sai matarsa bata zama ‘ya ba, ta tashi daga mata ta koma sadaka, ta koma kulle.
Kamar yadda
Eh, in ya ‘yanta ta shikenan, zai iya ‘yanta ta ya mayar da ‘yancin nata. In ya ‘yanta ta shikenan sai ta zamanto matarsa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Safiya kuyangarsa ce, sai ya ‘yanta ta, sai ya mai da ‘yancin nata shine sadakinta, ta zamanto mata. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وإن اشتراها وهي حامل منه.
Idan ya saye ta, to ku ji.
وهي حامل منه.
Idan ya sayi ita wannan mata tasa kuyanga, ya saye ta wahiya hamilun minhu, alhali tana da ciki, cikin nasa ne.
ثم وضعت عنده.
Sannan ta haife a wajensa.
كانت أم ولده.
To ta zama to ummu waladarsa.
بذلك الحمل.
Bidhalika alhaml, da wannan cikin. Ba an ɗauki cikin tana kuyanga, amma ta haihu, an ɗauki cikin tana baiwar wani, amma ta haihu tana baiwarsa, kuma cikin nasa ne. To sai ya zamanto wannan ɗan tunda ta haife shi ne a ƙarƙashinsa, kaga ba zai zamanto mulkin wancan sai ya binta na farko ba, ya riga ya sayar da ita. Sai to tunda ta zamanto ta haifa masa, sai ta zamanto ummu walada.
نعم، فيما نرى.
A cikin abin da muke gani.
والله أعلم.
Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani da hukunci. Wannan shine kaulin Maliku da Al-Layth. Amma Shafi'i da Ahmad suka ce la takum ummu waladin wa in malakaha wa in malikaha hamilan, ko da ya mallake ta, wa in malakaha hamilan hatta tahmila minhu fi mulkihi, har sai ta ɗauki ciki a cikin mulkinsa. Wa qala Abu Hanifa wa ashabuhu idza malakaha ba'da wiladatiha minhu sarat umma waladi. Idan ya mallake ta bayan ta riga ta haihu daga gare shi, to ta zama ummu walad. Wa zayyafa Ibn Abdul Bar bi anna waladaha abdun taba'un laha, fa kayfa takunu lahu ummu walad? Qala wa hadha wadih. Wannan yayi raddi akan Hanafiya. Kaga a wancan sura su Hanafiya suka ce ta zama ummu walad. Ke Ibn Abdul Bar ya ce ta za ta zama to ummu walada bayan dan nata na wancan sayyidin nata. A Shafi'i da Ahmad sun saba akan wannan sura ta Malik. Su suka ce a cikin wannan surar wato ba za ta zama to ummu walad ba, duk da yake an to amma to dan nawa yake?
Nashi ne.
Da suka faɗa, eh?
Ɗan da wanda ya saya ne.
Na'am.
Ɗan da wanda ya saya ne.
To in dai dan na wanda ya saya ne, ta zama to ummu walad kenan, ta haifa masa.
Kuma sai dabba da ciki ai kaga.
Na'am.
Kuma sai dabba da ciki.
Eh.
Ai da
Ta
Idan mutum ya sai dabba da ciki.
Eh.
Ai da dabbar da abin da za ta haifa ai nashi ne.
Duk nasa ne. To shine ai ka gani kaulin Malik ya fi kiyasi. Kaulin Malik aqyas. Amma bari mu ji ƙarin hujja idan Ibnu a sun yi shiru akan ɗan yaya zai kamanto, ya zai kasance. In dai bata zamanto ummu walad ba, Ɗan ko ba yadda za a yi ya zamanto na wancan sayyadin nasa. Dan kawai ta yi ciki, shi ina ma zai san cewa ta yi ciki? Eh, ina ma zai san ta yi ciki, tunda ba a gidansa take ba, matar wani ce, duk da dai kuyangarsa ce. Sai ya sayar da aka saye ta daga wajensa a lokacin tana da ciki. To ta ya za a yi ɗan kuma ya zamanto nasa? Ɗan ba zai zamanto nasa ba, zai zamanto na wanda ya saya ne, shine namijin nata. To tunda ku ta ɗan ya zamanto nata, sai dai kawai a ce ɗan bai zamanto an haife shi lokacin a uwarsa tana kuyanga, wato bai zamanto gabaki ɗaya na uwarsa lokacin tana a kuyangar mahaifin nasa ba, tunda an ɗauki cikin lokacin tana kuyangar wani. To ta wannan abin zai koma ne akan ita uwar, shin ta ‘yantu da haihuwar ɗan ko bata ‘yantu ba? Wanda yake ganin shi Malik yana ganin kan cewar abin izina da shi haihuwar, in dai aka haife ta, in dai ta haifa ma mijin nata wanda shine ya mallake ta, ta haifa masa ɗa, to ta ‘yantu, ta zama to ummu walad.
Ne hikima don a samu yanci.
Dan a sami yancin, abin da ake so kenan. Su kuma su Imamu Shafi'i suka takura, suka ce wato sai dole kenan ta an ɗauki cikin kuma an haihu lokacin tana a cikin mulkin mijin nata, lokacin tana a cikin mulkin shi mijin, wato uban ɗan. To ƙaunin Malik ya fi ƙiyasi kuma ya fi dacewa da ruhin shari'a na fitar da na samun a sami yanci. Na'am.
باب ما جاء في كراهية إصابة الأختين بملك اليمين والمرأة وابنتها.
Babu ma ja'a fi karahiyati isabati al-ukhtayn bi milki yamin. Babun abin da ya zo na karhancin saduwa da ƴan uwa mata guda biyu bi milkil yamin, ta hanyar kulle, wal mar'ati wa ibnatiha, da mace tare da yarta. Wato ma'ana mutum idan ya mallaki ƴan uwa shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai mata, dukkanin su kuyangu, to ba zai kulle su, ba zai hada su ba ya kulle tare da su, kamar yadda ba zai hada su wajen aure ba, to ba zai hada su bi milkil yamini ba. An karhanta wannan. Haka zalika idan mutum yana da mace kuyanga, yatta ma kuma kuyangarsa, to ba zai hada su ya rinka takar su tare ba, ya zamanto yana saduwa da uwa, yana saduwa da uba, yana saduwa da ya. Kun ga yadda musulunci yake ko? Musulunci yadda yake tsafta. Hatta a wajen wato kulle, kun ga yadda musulunci yayi mura'atin wato nasaba, yayi mura'atin alaƙar nasaba, cewa wannan hurmar, wannan alfarmar ta haihuwa da alfarmar kusancin lallai a kiyaye ta, ko da ba da aure ba, hatta bi milki yamin, ta hanyar kulle. Amma a ce mutum a lokaci ɗaya yana saduwa da mace kuma yana saduwa da ‘yarta a lokaci ɗaya, ba tsafta, ba tsafta, ba tsarki. To addinin musulunci addinin tsarki ne. To amma waɗannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Masu bin shahawaice shahawaice so suke ku karkace karkata mai nisa, karkata mai nisa da za ta kai ku ya zamanto ma har wato mutum sai ya rinka alaƙa da waɗanda suke haramtattunsa, ya alaƙa da mahaifiya, ya alaƙa da ya, ya alaƙa da ‘yar uwa. Duk su suna ganin wannan ba komai ba ne, wai burgewa ce ma. Wato an kai lokacin da duk wani abu na kunya an cire shi, duk wani abu da zai maka kangi, inhibitions, ba inhibition.